Tofa turƙashi. Wasu rahotanni da suke iske mu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin, masu sauraro, tuni dai abokan hulɗa da kuma masana tattalin arziki suka fara tofa albarkacin bakinsu bisa wani bashi na miliyan 50,000 na sefa wanda babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ake zargin ya bawa babban bankin ƙasa na Sonibank domin ceto bankin daga barazanar durƙushewar tattalin arziki wanda yake fuskanta, wanda idan ba za ku manta ba, masu sauraro, a watannin baya ne dai gidajen yaɗa labarai masu zaman kansu da ma gidajen yaɗa labarai na musamman suka dinga yamutsa hazo suna ta yaɗa wannan labatu akan cewar tattalin arzikin wannan banki na Sonibank yana fuskantar barazana, wanda a lokacin shugabannin wannan banki suka fito suka karyata wannan labaran. Kwatsam kuma ana haka sai ga wasu rahotanni a cikin wannan Litinin ɗin sun fara yawo wanda batun babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ake zargin ya ba bankin ƙasa na Sonibank domin ceto bankin daga barazanar durƙushewar tattalin arziki, wanda a yanzu haka dai muke ɗauke da wasu batutuwa akan wannan batu kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Duk da dai ba mu kai da samun wannan batutuwa a hukumance ba, amma dai ga rahotannin da suke ta faman yawo a yanar gizo kan wannan al'amari. Fatanmu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya tashe mu alkhairi, ya kuma zaunar da ƙasashen mu lafiya lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki da agaji. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Dama dai yau da 'yan watanni kenan da waɗansu majiyoyi da ma waɗansu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu suka dinga kwarmato labarin cewa babban bankin na ƙasa na Sonibank, wanda shine ke kula da biyan albashin mafi yawancin ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan kasuwa suka fi yin hada-hadar kuɗi da shi, na fuskantar babbar matsalar ƙarancin kuɗi da taka iya kaiwa ga zame masa ummal haba'isan durƙushewarsa baki ɗaya, idan dai har gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta yi wata dabarar kawo masa ɗauki ba domin ceto shi. Sai dai a lokacin shugabannin babban bankin ƙasar ta Nijar sun musanta labarin. Ana cikin haka ne dai a wannan Litinin kusan ba zato ba tsammani aka samu labarin wannan rancen kuɗi da bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na BOAD ya baiwa babban banki na ƙasar ta Nijar na Sonibank. Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin dalilan da yake ganin sun taimaka ga jefa babban bankin ƙasar ta Nijar a cikin wannan hali.
Banki tana da ƙa'idodi wa'anda babbar cibiyar bankin tasu wadda ake cema BCEAO ta shin huɗa musu bisa kamata yadda ba da bashi, wa ya kamata a ba bashi, tsawon wani lokaci, bisa yawanci a harka ce ta kasuwanci ake ba da bashin. To sai zamanto ita wannan banki Sonibank ta jima ba ta bin wa'annan ƙa'idodi, ta tana tahiya, to sai zamanto wannan abin ya damule.
Tuni dai ƙungiyar kula da kare haƙƙin kwastomomin bankuna a Nijar ta bakin jagoranta Malam Kaka Mai Tawaya ta bayyana gamsuwarta da wannan shaƙi na kuɗi da bankin na BOAD ya yi wa babban bankin ƙasar ta Nijar na Sonibank.
To wannan tallafi ga ganin mu ya zo lokacin da aka son shi. Don saboda yanzu kowa ya sani Sonibank da kuɗinka in ka ce kana son miliyan 2 ko kuska 500, sai a ce ma a'a, ta ka komo nan da bakwai guda ko nan da kwana 3, sai ka koma kurɗe kurɗe, sai ka gama da sani cikin banki. Inda yanzu matsalolin da gare mu sake mutane suna ɗari ɗari da su aiki ga banki. Amma ga yanzu muna tsammanin in kuɗin nan sun shigo, kaga wannan matsala duka ta ƙare.
To sai dai Malam Canga Talimbo, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, cewa ya yi wannan hali da babban bankin ƙasar ta Nijar ya shiga darasi ne ga irin matsalolin da ke jiran ƙasar da ma sauran takwarorinta na AES bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS.
An yi ta'asa, an yi badakala, an yi waso sosai da aka durkusar da wannan bankin. To mu mun yi zaton cewa za su koma wajen AES ne a ba su tallafi. Inda AES sun nuna cewa ta kowace ƙungiya ta duniya arziki, shi ko bashi kaskanta ne, ka koma wajen makinka ne bashi, kenan gobe ba a iya cire maka hula. Kuma wallahi in ba a yi ba hankali wannan kuɗin ba bankin zai shiga ba. Me ya kawo rashin shiga kuɗi a Niger? Ba wani abu ne ba, iya rufe iyaka da Benin. Muna neman mu yanke hulɗa da Najeriya.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zira ido su ga ko tallafin da babban bankin na Nijar na Sonibank ya samu zai taimaka masa ga shawo kan matsalar harkokin kuɗin nasa da ma na sauran bankuna na ƙasar ta Nijar da ke cikin yanayin tangal-tangal yau watanni da dama.
Gane da wannan batu, matakin babban bankin Nijar ɗin dai na ci gaba da haifar da mabambantan ra'ayi a ciki da wajen ƙasar, musamman batun yanayin yadda ƙasar ke tasarifi da dukiyar al'umma. Daga nan Bon na tuntuɓi Ibrahim Adamu Lushe, masanin tattalin arziki na Nijar da ke zaune a ƙasar Faransa, kan tasirin wannan bashi da ƙasar za ta ciyo daga bankin na UEMOA.
To ina so in tunatar ma da masu sauraron mu cewa shi bankin BOAD banki ne na mai kula da harkar UEMOA, ba harkar CEDEAO ba, tun da shi Nijar ta wuta daga CEDEAO amma ba ta wuta daga UEMOA ba, ƙungiyar tattalin masu kuɗi bai kaɗai wadda take hada Nijar da sauran ƙasashe guda takwas. Kuma da ke shi wannan bankin daman da ke yana nan don ya kama musu don su ƙara tattaɓa su haɓaka arzikinsu. Kuma an yi katari wannan lokaci abin da ya faru na rikicin siyasa da takunkumai da aka samu a ƙasai ya so ya ma bankokin ƙasar Nijar illoli, don shi ne don a yi gudun barazana ka aje durƙushe bankin nan ya jawo illa halau babba wadda take shafan tsaro ƙasashen irin su Benin da su Senegal da sauransu, saboda shi ne wannan banki ya kawo wani gudunmawa tashi.
To kafin wannan rance Nijar ta karɓo bashi daga wasu ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Shin me Nijar take yi da waɗannan kuɗaɗe?
Tun da juyin mulkin na ya faru, Nijar an sa mata takunkumai kamar yadda nace a baya. To duka wannan takunkuman sun sa harkoki sun tsaya cak. Kusan kuma Nijar gari ne dama wanda mai yawan kuɗin shi yana samun su da ƙasashen waje ne, kuma da abubuwa da ake yi na yau da kullum a cikin ƙasar. To tun da aka samu wannan kuma gibi ya karu a gefe guda, kuma hallau bukatu na yau da kullum su kuma sun karu, an gama da rashin tsaro da kuma abubuwa na harkar ilimi da lafiya da sauransu duka sun karu. Saboda shi ne kuma lau da ke abin hulɗar su ma sun yanke taimakon da suke ba da, duka kuɗin da aka samu dan kaɗan shi ne da aka ta jujjuya.
To kamar ta fuskar tattalin arziki, waɗanne matakai kamata Nijar ta bi wajen tsayawa da kafafunta maimakon dogaro da ƙasashen duniya a wajen karɓar bashi?
To shi dogaro da kai ga ƙasashe irin na Nijar gaskiya abu ne wanda zai ɗauki lokaci, tunda an diba baya daga inda aka faro abu ne zai ɗauki lokaci. A yanzu dai gwamnati yana ƙoƙari na a samu dai a ɗan gyaggyara da abu na arziki na da a samu sai kaɗan taimaka kaɗan kaɗan. Me wannan sai an ci gaba da shi, tun da dai a yanzu dai ba a iya dogaro da kai hata da man fetur da ake zama na a hudda, akwai matsaloli da ake samu saman shi. Shi ma uranium duka dai ba a hudda, duka kuɗin da ya kamata a ce sun shigo da ƙasashen waje ba su shigowa. Kenan dai Nijar kamar yadda magani a kwanakin baya han zai dai sai ta yi kama mu'amala da abu na arziki ta irin su Bankin Mondial da FMI don samu kuɗin shiga. In ya so kuma nan da shekaru kaɗan insha Allah tana iya dogaro da haraji da za ta samu.
To kamar idan muka koma baya batun bankin UEMOA da ECOWAS kamar ɗan juma ne da ɗan juma yanayin yadda suke tafiyar da al'amuransu. Shin hakan yana nufin kenan nan gaba a jamhuriyar Nijar za ta iya dawowa ta ci gaba da mu'amala da abokananta na ƙasashen yammacin Afirka?
Eh to a yanda dai wannan sabon salo da aka ɗauka na AES ana iya cewa da wuya, duk da yake dai ana tattauna, ana muna sashen zai wuya cin da su da kansu ƙasashen nan guda uku sun ce za su buɗe sabon bankin su. Yanzu da abin da ya saura ya mu za mu gani yadda za ta kasance.
To shin yanzu kamar ruwa ne kare wa ɗan kada da ya sa Nijar take neman mafita?
Eh to ana iya cewa ruwan ya kusan kare ma dan kada, don dan kai ida ne dan kada ya je zamana saman laka kaɗai Nijar ta ce ta samu ta je ta karɓi wannan taimako. Da inda yake ma wajen bankin ko kuma da ba fiye da haka nan ma yanda ya kama da inda an samu taimakon da a dan ka harkokin ƙasar su durƙushe, Nijar suna zuwa su shamshe shi yanzu.
Ibrahim Adamu Lushe kenan, masanin tattalin arziki na Nijar da ke zaune a ƙasar Faransa.
To wannan kenan. Abin jira dai a raka a gani ɗin shine za mu ji yadda hukumar jamhuriyar Nijar za ta fitar da sanarwa tare da hukumomin bankin na Sonibank kamar yadda suka yi a kwanakin baya da ake ta yama tsitsi da kuma tallata zantukan cewar yana gab da durƙushewar. To a yanzu haka dai wannan rahotanni za mu tara mu raka mu jira domin jin irin ba'asin da zai fito da kuma amsar da za ta fito ta bakin wannan banki na ƙasar jamhuriyar Nijar, banki na Sonibank, wanda shine babban bankin ƙasa na jamhuriyar Nijar ɗin, wanda mafi akasari yake kula da Al'amura na biyan albashin ma'aikata da kuma 'yan kasuwa manya-manya jigajigai wanda suke hada-hada da wannan banki, inda dai a yanzu haka al'amura suke ta ya matsa hazo akan batun wannan rance na kimanin miliyan 50,000 na sefa wanda babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ake zargin ya ba babban bankin ƙasa na Sonibank ɗin. To za mu tara, za mu raka, za mu jira domin jin wannan al'amari hukumance da kuma yadda abin yake gaskiyar al'amarin. Masu sauraro, a kodayaushe fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya kuma ƙara wa jamhuriyar Nijar tattalin arziki da zaman lafiya da kuma taimakon al'ummar ƙasar, wanda muke fata har kullum gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba da yi kamar yadda ta faro. Muna roƙo Allah ya taimake mu ya kuma kare mu da karewarsa, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka da ma dukkan al'ummar musulmi da ma ƙasashen al'ummar Afirka, da kuma kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma zaluncin azzalumai 'yan siyasa da ma kuma wanda suke gindin wannan gwamnati masu shirin kitsa dukkan wani shigun shigula. To Allah ya bayyana su ya kuma kawo mana ƙarshen su. Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Da haka da haka za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.